Irin unguwoyinmu da suke da gonaki ko kuma da filaye, ka zo ka ga yadda mata da maza da matan aure da yara ake tsinka tafasa mai kunne biyu, har ma ana kiran gero dan wuri. Wallahi duk rashin imaninka sai ka tausaya. In ka ga yadda ake shan ruwan dan wake, a zuba siga ko gishiri a sha ruwan dan wake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ka duba sashe na 34 na Federal Character Commission Law, ai wannan sashin cewa ya ko da ma'aikata za a ɗauka, idan ka ɗauki ɗaya a Rivers ko a Bayelsa ko a Kebbi, to Kano da sauran jihohi haka za ka ɗauka.
Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake a kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko kage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar kabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da zan jagoranci shirin a halin yanzu. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar nan. Tinubu ya bayar da sanarwar sabon albashin ne a ganawarsa da wakilan ƙungiyoyin kwadago na ƙasar a ranar Alhamis. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris shi ya sanar da manema labarai cewa ina farin cikin shaida muku cewa a yau Alhamis ƙungiyar 'yan kwadago na Najeriya da gwamnatin tarayya sun amince da wani ƙari akan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sabon albashin da mafi karanci da ake sa ran shugaban ƙasar zai gabatarwa majalisar dokokin tarayya shine naira 700,000. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana takaddama a tsakanin 'yan kwadago da gwamnatin tarayya game da sabon albashi mafi kankanta ga ma'aikata. Ƙungiyar kwadago dai ta dage kan cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikatan ƙarin albashi domin yin daidai da halin da ake ciki na rayuwa. Tun bayan dai cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa yi a ranar da ya karɓi mulki cikin watan Maris na shekarar 2023 ya sanya farashin kayan masarufi ya ninka, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Mambobin Majalisar Wakilai sun amince su rage kashi 50 cikin 100 na albashinsu na tsawon watanni 6 don sadaukarwa da tallafawa kan rage matsalolin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke fama da su a halin yanzu. Hakan ya biyo bayan amincewa da wata buƙata da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Uzor Kalu ya gabatar kan buƙatar 'yan majalisar su sadaukar da kashi 50 na albashinsu na naira 600,000 duk wata don tallafawa gwamnatin tarayya wajen shirin shawo kan ƙalubalen tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Buƙatar da Kalu ya shigar ta biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Isiyaka Ayokunle ya gabatar na yin kira ga masu goyon bayan zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan da su yi watsi da shirin, wanda a nata ɓangaren majalisar ta yanke shawarar taimakawa gwamnati da albashinta. Mataimakin shugaban majalisar ya ce za a yi amfani da albashin da suka rage ne domin tallafawa harkokin gwamnatin tarayya na magance tsadar kayan abinci a ƙasar nan da nufin magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ta hanyar rage albashin 'yan majalisar da kashi 50 cikin 100, 'yan majalisar su 360 za su riƙa sadaukar da naira miliyan 108 duk wata na tsawon watanni 6 masu zuwa.
Dukkan mai bibiyar kafafen sada zumunta ba zai rasa cin karo da wani faifan bidiyo da ya karaɗe ko ina ba. A cikin bidiyon ne aka nuna ɗan gwagwarmaya kuma shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda da ankwa a hannunsa yana amsa tambayoyi. Wasu mutane da bai san ko su ne ba suna zargin sa da zagin gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani, shi kuma yana musantawa, har kuma wasu abubuwa marasa daɗi suka wakana.
Sunana Abdulmajid.
Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano.
Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna.
Me yasa kake zagin
amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa kuma.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ba na zagin su.
Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan.
Ko bani Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan Ina fa da ciwon
Abinda za ka gaya min kenan? Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagi,
Me yasa kake zagin? Eh, me yasa ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi
Sa'an ka ne gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana.
Ba na zagi.
Kai iska shege.
Ba na zagi.
Kana mu musu kneel down, kneel down, kai kneel down, kai kneel down, kneel down.
Ina da Ina da siga.
Kneel down. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da ba na zagi.
Me yasa?
Ayi haƙuri.
Shege kawai kana zagin gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne? Are you from Kaduna State?
Na daina.
Za ka riƙa zagin gwamna wahalar da muka yi.
Na daina.
Duk wahalar da ku gani ba.
Tsakuri da shirin Karta Sankar ya yi muku kenan daga faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta kenan game da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. To amma mene musabbabin wannan sa'insa tsakanin Ɗan Bilki Kwamanda da waɗannan mutane na cikin faifan bidiyon? Mun yi waiwaye cikin taskar ajiyar mu domin tsakuro muku wata hira da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya da wata kafar yaɗa labarai.
Gallafirin gwamnan na yanzu na Kaduna, wannan ike bai san komai ba, bai iya komai ba, kuma bai koyi komai ba, kuma ba zai yi komai ba. Duk wani abin kirki da ka sani, gwamnan Kaduna Uba Sani ba za ka gan shi a tare. To ai da ya fito da shi sai ya zama cinnaka, shi kuma bai san na gida ba. Mai gidan nasa sai gashi ina haƙa masa ramin shari. Shekara ɗaya da mulki, wai shi dole ina so sai ya zama watan hero irin wa inda Malam Nasiru ya zama. Ba tausayin su ɗaya ba, ba gogewar su a siyasa ɗaya ba, sannan kuma ba son jama'ar su ɗaya ba, ba kishin al'ummar su ɗaya ba, kishin jihar su ɗaya ba. Uba Sani ba shi da kishin al'ummarsa, ba shi da kishin jiha, ba shi da kishin komai, ko kishin addini ba shi da shi. To don haka kaga ka zo ka ce za ka haɗa Malam Nasiru da sauran gwamnoni, ina da wahalar gaske. Shi yasa yanzu misali da yake maka, Uba Sani yau duk gwamnatinsa ya cika ta da ƴan uwansa da surukansa da ƙannansa, yau su suke juya yin mai isa ba su taimake shi ba wajen zaɓe. Kai ba dan Malam Nasiru Rufa'i ba, wallahi tallahi Uba Sani bai isa ici zaɓen Kaduna ba, saboda mutane ne wayu. Amma saboda mutuntakan Malam Nasiru, jarumtakan Malam Nasiru yasa i zama sanata, dole ne wannan sai an faɗa. Sannan isa i zama gwamna, dole ne wannan sai an faɗa. Dole ka ce da mijin iya baba.
Waiwaye kenan da muka yi muku da Ɗan Bilki Kwamanda ya wata hira da kafar yaɗa labarai, kuma a zatonmu wannan ne ya sabbaba arangamar da ya yi da waɗannan mutane a cikin faifan bidiyo. To amma da yake an ce ƙarfe ɗaya baya amo, gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da wata sanarwa da ta nesanta kan daga abin da ya faru da Ɗan Bilki a wannan faifan bidiyon, inda gwamnatin jihar Kaduna ta ce ko kusa ko alama ba ta da hannu a wannan zargi da ake mata, inda kuma tuni gwamnatin ta Kaduna ta kafa wani kwamiti da zai zaƙul wanda ke da hannu a cikin wannan ta'asa da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. To amma duk da haka Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya ce yana nan akan bakarsa cewa abin da ya same shi a cikin wannan faifan bidiyo akwai sa hannun gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, bisa wasu hujjoji da ya bayyana a wani sabon faifan bidiyo da ya ƙara karaɗe shafukan sada zumunta.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai mai isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen Life Camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi bane, ba shi yasa ba, ƙarya ne. Domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma gashi ga maganar su Komai da komai. Don haka gwamna ba ni kadai isa aka yi wa ba, akwai wata yarinya ita ma yar adawa isa aka yi mata a Kaduna, sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba dan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata, shi yasa kowa i magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da ba. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban Arewa Media Group na Northern State, ko ina ina da coordinator, kuma a matsayina na ɗan Arewa zan iya shiga siyasar dukkan waɗannan jihohin na North West guda bakwai gaba ɗaya. Don haka ɓangare na ne, ina da hurumi a Kaduna in ga ba daidai ba in tsawatar ko kuma in faɗa wa mutane. Idan ana cutar mutane a siyasa zan fito na faɗa. Don haka ni ɗan North West ne. Don haka ba wai don yana gwamna a Kaduna ba, ai akwai waɗanda yake suna zuwa da Kaduna su yi adawa a wani waje.
Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan lokacin da yake ƙara jaddada matsayarsa cewa gwamnan jihar Kaduna na da hannu cikin faifan bidiyo na farko. Ya ce kuma adawa yanzu aka fara saboda da ita aka haife shi. To me kuma ra'ayin abokan burmin Ɗan Bilki, ma'ana abokan siyasarsa masu shiga kafafen yaɗa labarai? Barin fara da ra'ayin ɗan Audu Gidan Shanu, wanda yake ganin abin da aka yi wa Ɗan Bilki ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya.
Abin takaici, abin Allah wade, duba da yadda aka samu ɗan jihar Kano mai magana a kafafen yaɗa labarai Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, yadda na ga bidiyon sa, wani duk da muna zargin jami'in tsaro ne ya sa shi a gaba ya ɗauki bulala ya dinga sabgamar. Wannan abin ya saba da kundin tsarin mulki na Najeriya, ya saba da kundin tsari na doka. Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, abin da kuke zargin sa da shi ko kuke tuhumar sa da shi, yayi bidiyo ya ci mutuncin gwamnan jihar Kaduna.
Bayan mun ji ra'ayin ɗan Audu Gidan Shanu daga ƙaramar hukumar Kumbotso, sai kuma muka ji Ibrahim Soja Kantin Kwari, wanda ya ce ko da yake yana jajantawa Ɗan Bilki a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya kuma ɗan Kano, amma bai yadda da adawar da Ɗan Bilki yake da gwamnan jihar Kaduna ba.
Ni abin da na kalla, abin da ya samu shi Ɗan Bilki Kwamanda, na farko muna Allah wadare da wannan abu da ibtila'i da ya faɗa masa. A matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa kuma ɗan gwagwarmaya iri na, ina jajanta masa, ina jajanta wa ahalinsa da iyalansa. Amma lalle lalle kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna har ta fito ta magantu ta nisanta kanta da wannan faifan bidiyo da ake yawo da shi a social media, ni ma ina tare da gwamnatin jihar Kaduna. A bincika, wanda ni a nawa ganin, a nawa ra'ayin, babu abin da zai sa mai girma zababben gwamnan jihar Kaduna Kasa Uba Sani ya tura ko ya sa jami'an tsaro su je su kama Ɗan Bilki su masa wannan abu, su yi bidiyo kuma suna dukansa. Wannan abu abin a bincika ne, kuma ina da yaƙinin wannan abu ba abin ba ruwan gwamnatin Kaduna, ba hannunta a ciki, kuma babu hannun mai girma zababben gwamnan jihar Kaduna a cikin wannan ibtila'i da ya samu ɗan uwa abokin gwagwarmaya Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda.
Ba ka jin Ɗan Bilkin
Amma mutane suke ta yawo a social media ake ɗora bidiyo, wannan ba abun a ɗora bane, domin ibtila'i ne da masifa da ya samu ɗan uwa musulmi. Amma muna jan kunne, muna jan hankali, mutane ku kula, mutane su yi a hankali, kusan kowa zaman doka yi, ba ka da hujja, ba ka da masaniya, ba da kai aka yi ba, kakka sake ka kama sunan gwamna, kakka sake ka kama sunan gwamnatin jihar Kaduna ka ce ita take da hannu, ita ta tura a masa. Wannan shi nake jan kunne, domin mu muna biyayya da gwamnatin Kaduna, muna biyayya da gwamnan jihar Kaduna, kuma ina da yakinin ba abin da zai sa gwamnan Kaduna ya sa a yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan abu, domin ba tarbiyyarsa ba ce.
To soja, ana ganin kamar ka mara wa gwamnatin Kaduna baya maimakon ka mara wa shi Ɗan Bilki Kwamanda.
A'a, ya zan mara gwamnatin Kaduna baya? Na mara gaskiya baya dai. Ni duniya ta sani ko kowa ya sani ina tare da gwamnatin Kaduna, ina tare da mai girma gwamnan Kaduna. Babu gudu ba ja da baya, kuma na jajanta, na miƙa alheri na, ba za ta hana na ci gaba da kare gwamnatin Kaduna ba, ba za ta bari na hana in faɗa cewar ba gwamnatin Kaduna ba ce, domin gwamnatin Kaduna aiki ne a gabanta, gwamnatin Kaduna al'umma ne a gabanta, gwamnatin Kaduna harkar tattalin arziki da tsaro shine a gabanta. Idan za ka saurari wannan, ka saurari 'yan ta'adda, ka saurari mutane Ya san me ya faɗa, domin baka sani ba, ba a yi da kai ba, ka da hujja, kar ka alakanta wannan abun da gwamnatin Kaduna ko da gwamnatin Kaduna. Wannan shine ra'ayina, amma ina jajanta masa kuma ina Allah wadare da waɗannan ɓata garin mutane da suka yi, domin ni a tunanina da zatona ba yadda za a yi 'yan sanda ko DSS, jami'in tsaro ne, ɗan sanda mai kare dukiyar al'umma da rayuka, ya je ya samu mutum bil adam irin wannan a ce ya sa ma ankwa yana dukansa. Babu wannan ba daidai bane, kuma ni ban gamsu da wannan abun haka yake ba.
To sai dai fitar kalaman Ibrahim Soja Kantin Kwari ke da wuya, sai ga mai magana da yawun jam'iyyar APC Honorable Ahmad S. Aruwa ya ce ko kusa jam'iyyar APC ta jihar Kano bata ji daɗin abin da ya faru akan Ɗan Bilki Kwamanda ba, kuma za ta ɗauki matakin da ya kamata.
Na farko dai wannan abin da ya faru akan Ɗan Bilki Kwamanda mun ɗauke shi a matsayin zali ne, ba ma siyasa ba ce. Kuma irin wannan al'amari idan zai dinga faruwa a siyasar Najeriya, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin duk wani ɗan adam yana da abin da ake cewa dama da kundin tsarin mulki na Najeriya ya bashi. Kai kuma kira ma akan wannan kundin tsarin mulki abin da za ka iya faɗa wanda bai kauce wa ka'ida ba. Amma idan har za a dinga fakewa da rigar siyasa a yi wa mutum ta'addanci, wannan abun kunya ne. Kuma ni ina kira ga shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kamata ya gaggawa wajen tabbatar da ya binciki waɗanda suka aikata wannan laifi a domin shari'a ta yi hukunci a kansu. Domin ba daidai ba ne a mutum kamar Ɗan Bilki wanda yana da potentialities, kuma ko da ma menene ya faru, babu wata kujera a duniya da ba a zama akan maslaha. Za a iya zama akan maslaha. Lokacin da al'amuran nan suka yi ta faruwa, mun yi ta ƙoƙarin yadda za a yi a ce a samu a yi maslaha, a zauna lafiya, jam'iyyar mu ta ci zaɓe a gaba ba tare da an samu wasu fitintunu ba. Amma a doron duniyar nan a ɗauko mutum magidanci kamar Ɗan Bilki da yake da daraja da kimarsa, a zo a samu waɗansu ɓata gari su zo su kama kansa a filin Allah, kuma a sa masa handicap kamar mutumin da ya je wani aiki na armed robbery. Wannan yan siyasa ya zama wajibi, ko da ba ka son Ɗan Bilki ya zama wajibi mu fito mu kare daraja, mu kare kima. Kuma ina kira da duk wani mutumin da yake shiga kafafen yaɗa labarai da ya kamata ya Allah wadare da irin wannan abin da aka yi wa Ɗan Bilki, ba daidai ba ne, domin wannan yana nuna maka idan ka yi adawa kenan kaga za a iya sa waɗansu ɓata garin su zo su yi maka irin wannan al'amarin. Da haka ni na yi Allah wadare da wannan jam'iyyar APC ma ta yi Allah wadare da irin wannan abin da ya faru wanda ba daidai ba ne, kuma ba ma goyon bayan irin wannan abin da ake fito da shi a siyasance.
Mai magana da yawun jam'iyyar APC kenan Ahmad S. Aruwa. Amma a lokacin da ake karabkiyar kalamai mabambanta, shi kuwa SA Babangida Mai Baro shigowa yana jan hankalin matasa akan su guji tsindima kansu a cikin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan.
A wannan gabar ya zama wajibi mu ba matasan mu shawara akan harkar nan ta zanga-zanga, domin kuwa matashi shi ya san ciwon matashi. Matasan mu, ku sani ku gina rayuwarku akan abin da zai amfane ku gobe da jibi. Ba a yin tsohon banza sai an yi yarintar banza. Wannan zanga-zangar da ake magana za a yi, wane ne jagoranta kuma wane ne zai jagorance ku? Dukkan wanda ya ce a zo a yi ta zanga-zanga, kuma gano wane ne shi, me wace irin tarbiyya gare shi, wace irin manufa gare shi, akan wane dalili za a yi zanga-zanga. Wannan shine shawarar da zamu ba matasa, kuma mai kiran ga jagororinmu, musamman 'yan siyasa na faɗin ƙasa gaba ɗaya, ba ma jihar Kano ba. 'Yan jagororinmu na siyasa, ku ji tsoron Allah, ku kuka amfani matasan nan, ku kuka amfani mata, ku kuka amfani maza, ku kuka amfani jihar nan, ku kuka amfani lalitar gwamnati, ku kuka amfani dukkan wani alkhairi da yake a jihohinmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ku ba da dama, ku kashe gabar da za a daina girmama sarakuna da malamai. Wannan gabar na ga cewar matasanmu sun fi gamsuwa da maganar jagororinsu na siyasa, kowanne ɓangaren da yake bi. Ta kai ta ka yanzu kowanne matashi zai matashin da ya ga dama zai iya tashi ya ci mutuncin malami, ya ci mutuncin malamai saboda dalili irin nasa, ko yankakke ko dogon dalili. Saboda haka kuma mun gamsu da cewar yanayi ne da jagorori na siyasa suke ɗora matasan akan wannan gabar. Saboda haka muna roƙon jagororinmu na siyasa, ku dubi Allah, ku dubi annabin Allah, ku saisaita al'amuran matasanmu akan biyayya da sarakuna da kuma malamanmu. Malamai, kuma ba za mu ƙyale ku ba, za mu yi kiran ku, ba mu da kamar ku. Haka addinin mu ya nuna mana, malamai magada annabawa. Malamanmu, ku ji tsoron Allah, ku yadda da cewar girma Siyansa ake yi, kuma babu wanda ba zai koma gurin Ubangiji ba, kuma ku kuka fi kowa sanin wannan. Saboda haka malaman mu, ku ji tsoron Allah. Ba malamin da bai san halin da rayuwa take ciki ba. Duk da malaman ma akwai waɗanda su ma suna cikin halin tsadar rayuwar. Ku kira da shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah, a tausaya, a kawo yanayin da talaka zai samu sauƙin rayuwa. Wannan ina ga daidai yake da kiran da kuke ka a fita zanga-zanga, saboda kun san akwai matsala. Amma ku sani cewar halin da talakan Najeriya yake ciki ya kai halin da in ka ajiye kowanne irin yanayi na tashin hankali zai iya shiga cikinsa, saboda tashin hankalin da ake ciki na tsadar rayuwa. Na rantse da Allah, na rantse da annabin Allah, yanzu in ka shiga ka ga halin da mutane suke ciki, irin unguwoyinmu da suke da gonaki ko kuma da filaye, ka zo ka ga yadda mata da maza da matan aure da yara ake tsinkar tafasa mai kunne biyu, har ma ana kiranta da gero ɗan wuri. Wallahi duk rashin imaninka sai ka tausaya. In ka ga yadda ake shan ruwan ɗan wake, a zuba siga ko gishiri a sha ruwan ɗan wake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata a ji tausayin al'umma. Malamai, ku kira da shugabanni su tausaya al'umma. Wallahi tallahi ana cikin halin ha'ula'i na fiye da yadda ba a tunani. Allah ba zai ba wannan abu ba. Talakawa, ku tayi ku yi addu'a, ba ruwanku da tsine wata jam'iyya ko PDP ko APC ko wata Kwankwasiya. Ku tahi ku yi addu'a, Allah kai mana maganin azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa. Malamanmu na masallatan Juma'a da kansu salawa, a tashi in dai da gaske muke dan hankalin talaka ya kwanta, ku yi addu'a a ba dare ba rana akan Allah ya mana azzaluman maganin azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa. Wannan shine gaskiyar magana.
Tunda mai hamayya ba da gaba ba, SA Babangida Mai Baro ya karkare da magana akan shugabanni, sai kuma jagoran 'yan hamayya daga karamar hukumar Gwale, Aminu Muhammad Adam, ya dira akan wani ɗan siyasa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Asalansa na siyasar karta sankar.
Da farko, ko yanzu muka daina siyasa, na gode wa Allah. Daman ni na faɗa, Barau ba arewa ce a gabansa ba. Misali, akwai karatu da aka yi dokar ƙara jiha a kudu maso a kudancin Najeriya. To na kalubalanci Barau, tunda idan ka duba sashe na 34 na Federal Character Commission Law, ai wannan sashin cewa ya ko da ma'aikata za a ɗauka, idan ka ɗauki ɗaya a Rivers ko a Bayelsa ko a Kebbi, to Kano da sauran jihohi haka za ka ɗauka. Misali, a 1991 a General Ibrahim Badamasi Babangida ƙirƙiro jihohi, a kudu ya irin su Abia da sauransu, a nan arewa ya irin su Jigawa, su Borno, su Yobe, su Kebbi. To amma banda wannan, marigayi General Sani Abacha ya ƙirƙiro irin su Ekiti, irin su Bayelsa, irin su aka zo nan arewa aka yi irin su Zamfara, aka yi su Gombe, ba tare da an abin nan ba. To amma yanzu sai gashi Abiyan ma da ake cewa wai za a ciri jiha a jikinta. Misali, a ita kanta Abiyar guda nawa take? Yanzu ka ɗauki Kano mai local government 44, wanda gashi an zo abubuwa sun yawa, wanda Kano ma ya cika mata a ce an raba ta gida uku, amma Barau bai gabatar da kuduri akan wannan ba. A'a, to shikenan, mu ko sai dai a ban mu akan rigimar masarauta. To dama wannan ce muke faɗa, Barau bai cancanta ba. Duk kuma gashi halin da ƙasa take ciki yanzu, an zo an yi ƙarin kusan kashi 30 akan harkar abin nan na harkar bankuna. Yau gashi farashi ya daɗa hawa. Yanzu abun bakin ciki, yau biredi ma an ƙara kashi 20 cikin 100. To kaga wannan abu ne da yake nuna dama mun ce Barau ba al'umma ce a gabansa ba, bukatun kansa ne a gabansa. Amma nan an zo an cika gari ana cewa an raba motoci, sannan ba ma abun bakin ciki kuma ni abin da ke ɗaga min hankali, ita tafiyar Barau daman da ɗan jagaliya da mai PhD duk tunanin su iri ɗaya, tunda tafiya ce kawai ta biyan buƙata. Duk sanda aka damfara Barau da ƙasa, sai ka nemi ɗan tafiyan ma ka rasa.
Da kalaman na Aminu Muhammad Adam muka kawo ƙarshen shirin na Karta Sankar. Amma kafin mu sallama, muna amfani da wannan dama domin shelanta muku ɗaurin auren iyalan Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, da na Alhaji Babaye Ibrahim da kuma Alhaji Umar Musa, wanda za a ɗaura auren Salma Bello Maitama Sule da angonta Ibrahim Umar Musa da misalin ƙarfe 10 na safe a masallacin Yola, gidan Madakin Kano. Sai kuma ɗaurin aure na biyu da injiniya Usman Bello Maitama Sule da amaryarsa Saudat Babayo, wadda aka fi sani da Jamila. Za a ɗaura auren a masallacin Alfurkan, Alu Abenu, Nasarawa GRA, Da misalin ƙarfe 11 na safe. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Hauwa Abubakar Sadiq, Kamil Nasir Kabara, Anas Ɗan Salma ya kasai, Ismail Suleiman Sani, Yasir Adamu. Dukkaninmu a madadin shugaban sashen siyasa na gidan rediyon Mahasa, Halliru Adamu Gwangwazo, Nura Hassan Bature da na shirya na gabatar, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Mahasa Rediyo, da Hausa muke magana.